Masu kallon mu, barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, kuma da fatan kowa sha ruwa cikin lafiya. Muna fatan Allah karɓi ibadunmu. A wannan dare kuma ina tare da Ali Kanin Bello ne, sarkin dambe, sarki. Shi ma zan fara irga tutocin shi fa. Tuta biyu muka tafi yanzu, ta uku ita ma za ta ƙara tafiya, zai kare tarihi. Ali Kanin Bello, barka da kasancewa da kai.
Barka ka dai.
Na'am, to a gaida masoya.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da farko ina gaida masoya na faɗin Najeriya, na nesa da na kusa, ina gaida kowa da kowa masoyanmu. Ina ma kowa fatan alkhairi da kyakkyawan zato da fatan kowa ya sha ruwa lafiya.
Na'am, Ali, mai kuma cikin gadan-gadan kafin a faɗo azumi. Ali, an ganka wato ka koma kusan Ogere ka tare. Za ka iya wa masu kallo tukunna takaitaccen bayani dai. Ali, ya kamata a cikin ƙa'idar shirin nan mutum ya ɗan faɗi tarihin shi daga inda ya taso da waye. Ka ɓan fara mana tarihin ka, sai ka je ga wannan tambaya ta biyu. Ɗan takaitaccen tarihin Ali.
To, in farko na ni dai ɗan jihar Zamfara ne. Ina Gumi Local Government, Gyalangi. Asali na cikakke Aliyu a sunana. Bello yayana na make uwa ɗaya uba ɗaya da shi. Kuma ni mahauci ne. Babana sarkin hawa ne. Kaga mu na zama ɗan sarkin hawa.
Sarki dan gado aka yi kenan.
Dambe gado ne muka yi. Tunda dai kowa san tsakanin Kabawa da Sarkawa akwai wannan wasan ta al'adun gargajiya. To mu gado ne mun kai ko mun ka shiga. Ni ida cika gado. Ka tasiri na.
Yawa. Ali, kowa ana jin daga ina ya fara dambe da abin da ya sa sunan shi ya fara shahara. Ali, daga da ina ka fara dambe? Ka fara dambe a garin wato Zamfara ne da ka taso, ko kuma a kai ka fara dambe a wani gari ne daban?
Gaskiya ban taɓa yin dambe Zamfara ba. In ce zai tashi dambe, wanda ya fara fitar ni in fita Iso Jangon Gairi. Shi ya fita da niyya muka je irin shiyoyin Agwada. Mun ka bar Agwada mun ka zo cikin jihar Birnin Kebbi kenan. Mun ka bar Agwada mun ka zo Mai Dahini. Mun ka bar Mai Dahini mun ka ce akwai wani gari nan cikin Bunza, cikin Bunza. Ana ce Makera. Daga nan Makera mun ka bar nan mun ka je Gada Tuga. Daga Gada Tuga mun ka zo mun ka dawo ɗakin gari. Daga ɗakin gari mun ka dawo mun ka zo Bodinga. Daga Bodinga sannan Alzuma ya kwashe mu mun ka je Sokoto Birnin Shehu. To a Sokoto Birnin Shehu a nan na fara lokaci duk wanda ya fara gani na ya je na so na, a nan ya fara gani na ya je na so na. A nan na fara entertainment da ya suna na ya fara ta ina yi, ka san kana dan jimawa kana yin abu kayan Allah ya ɗaukake ka. To na jima saboda mun yi dambe irin Banco, duk mun yi dambe sunan dai yanke yanke, amma dai Sokoto dai aka fara ɗaga ni, Allah ya fara ɗaga ni masoyan don har gobe inda ayi abu Sokoto, ni Sokoto gida nake. Sokoto duk wanda ya fara gani na har na zama wata tsaya Sokoto nan. Na ba zan taɓa manci Sokoto ba.
Kuma dama ga kuma makota ne.
Sokoto makwata ne. Ni Sokoto sai ce gari na ce, gida na ce. Don duk abin za a yi in je Sokoto ganin naka kamar gida nake.
A wannan shiri, Ali, dama akwai cece-kuce da yawa da ke yawo a kafafen sada zumunta ko kuma a wajen mutane cewa Ali ya taɓa yin kokowa kafin ya koma da me gaskiya batun a wannan mun samu damar tambayar ka wannan tambaya.
Gaskiya ni ban taɓa yin kokowa ba, amma dai mai gida na misali kowa ya san shi ya yi kokowa. Dan Liti. Shi ka ja na muna zuwa Nijar wurin kasan yana national chairman na Maradi. To muna zuwa da shi in muka je muna wasanni da yan kokowa, kuma wani bi suka zo nan na stadium nan Kano, suna zuwa stadium nan inda nake ɗaki na suka zama, muna wasa da su, suna yi wani bi sai mu zo muna kokowa irin su ya kasuwa muna ɗayi dai. Har suna cewa ina da abinci ga harkar kokowa, nace a ni ba ta yi min. Ka ji dai abin da ya sa. Amma mahaifina wanda ya yi ni kokowa yi. Mahaifina sanadiyar kokowa ya zo garinmu. Sanadiyar kokowa kuma Allah ya sa ya zama wani abu, ya zan dai ya zama an ba shi sarauta ya mallake mu, kuma dai kaga kenan kokowa ba ta da wanda suka gare ni.
Mu koma batun tarewa ka Ogere, bayan da an san kana kawai aka tsinci sarki a Ogere, a Ogere har abubuwa suka yi ta faruwa. Ba mu labarin dalilin gudun hijira ne kai koko a'a can ne abokan wasan aka samu?
Ba gudun hijira ba ne, ka san duk inda kake kada ka rena masoyi. Masoyi na binni da masoyan ƙauye kada ka rena, saboda mu asalin mu ƙauyawa muke. To duk wanda ka je ce yana ra'ayin ka ce wai kai tunda kana dan dambe na mutum guda kake, a'a, dan dambe na kowa ne, duk masoyi ina buƙatar kai kira ka. Ina Ogere sun kira ni, ko ina gida sun ka kira ni, ina so kudure sun ka fara kira na, ni ce musu zan zo. Dawa dawa annan sun ka ce akwai Dogon Magaji, akwai Ɗakin, ni ce ba zan zo ba, dan Ɗakin ba bai dan ba da ni.
Sannan shi Dogon Magaji mun yi dambe da shi uku yana kawo mana hitina. Dan haka inda shi ɗan abokin nan ba zan zo ba. Amma ga hanya su kira Dogo Mai Takwasara. Suka ce turo masa lambar Dogo Mai Takwasara, ne tura musu. Suka yi janga da Dogo Mai Takwasara zai zo. Sai na ce to ko Garkocin da ko Dogo Mai Takwasara, duk wanda ya zo zan zo. Ina gida, na je gida, sai kira sun ce mini to Dogo Mai Takwasara ya zo. Ni ce to su ni kuma na musu alƙawari ranar Talata zan zo. Dogo ya zo wasu ake shi kuma sai Garkuwa ya shigo, sai ni kuma na faɗo. Da ni zo kuma mun kai janga sati 2 da su, sati 2 ɗina na cika. So kuma idan na tafi kuma na tafi, alhamdulillah ya gana an amshe ni hannu biyu. Saboda ina zuwa garuruwa, ina zuwa garuruwa, ba taɓa zuwa ni samu ƙungiya wadda adda adalci, ƙungiya wadda san darajar ɗan dambe, wadda san darajar ɗan dambe da martaba ɗan dambe irin ta Ogere ba. Saboda in dai ya alƙawari sai ya cika.
To mu je batun wato yanda yaƙi kai a wancan. Kisa nawa aka yi wa Ali a Ogere, zuwan shi Ogere?
Ni ba bige da ba. Ƙarshe ba ni bige.
Dawa dawa ka bige a wajen?
Eh to na bige Dogon Magaji. Na bige Dogo Mai Takwasara. Mun yi dambe da Garkocin da dai Allah ne bai kame faɗa ba.
Mu koma batun ka Ali, da na ce abokin ka san wa nake nufi. Haka zalika da na ce wa Dogo Mai Takwasara abokin shi ya san wa nake nufi a harkar dambe. Wanda yake ganin cewa yanzu an zo ka san ma lissafin kisa tsakaninka da shi an rikice. An rasa, wato kun samu batan wata ke, kun samu batan lissafi.
A shi na shi wanda ya man bai samu batan wata ba, amma ni wanda ya man tsakanin da Allah yanzu bai gane.
Kai wanda kai mishi ne, kai ka san adadin wanda kai mishi?
Wallahi ba san wanda ne gaskiya yanzu namun ci.
Shi wanda ya ma adadin wanda ya maka.
Amma shi wanda ya faɗa ma duniya ya san ko nawa ya yi kuma shi ya san ko nawa ya yi.
Kai ka san nawa ya maka?
Na san ya maki kisa bakwai ya ce.
Amma a'a ya ce ko ka san ya maka?
Yace shi.
To kai nawa, a'a kai a wajen ka nawa ne?
To ya ce ya miki kisa bakwai, na yadda ni nawa ne mai. Ni ba san ko nawa ne mai ba wallahi.
Kai har lissafi saboda yawa ne.
Yawa, ai ni ba na ga damba kisa. Kuma yanzu tsakanin ni da shi dambe ya wuce mu tsama lissafin kisa. Mun zama abokanai, mun zama ƴan uwa, wata rana ko ɗana ya aure ɗiya ta ko kuma ɗana ya aure ɗiya ta.
Eh, ko ka da aure ɗan shi. Na'am.
To ya wuce wannan yanzu mu tsama na wani lissafin kisa ko kuma wani dabi tsakanin shi. Sai dai dabin in mun shiga gidan wasa. Amma dai irin wannan dai da aka yi to waje, a mun yi to waje muna abokanan juna, amma cikin gidan dambe ba mutunci, ba sani ba sabo.
Wasu zai iya cewa kila yawan adadin damben ku ne yasa har abokantakar shiga tsakanin ku da shi. Ka fafata da Garkuwar Cindo amma ba a kuna wannan aminantaka ko kuma yawan kiran shi a matsayin abokin, amma dai kullum kana damba da shi. Menene bambancin damben Ali Kanin Bello da Garkuwar Cindo da kuma damben Ali Kanin Bello da Dogo Mai Takwasara? Mene ake sa, me bambancin wasannin? Ta zafi, yawan kisa ko kuma daɗin wasan, wane ne bambanci?
Ni kowa na jin daɗin wasa da shi. Ni abin da matsala, abin da ka so ka ga ko gobe na ƙara ina gaya ma. Ni matsala ta ka kama bige ni ban rama. Amma lokacin da na fara ramawa kuma na gano ka, sai ka ba aya zakinta. Ni kowa yana jin daɗin da shi. Garkuwa yana jin daɗin dambe da Garkuwa, don ni ban taɓa roƙo ba da wani zan yi dambe su. Ban taɓa ba. Duk wani zan dambe da shi gaba gaɗa zan na iya dambe da shi. Kuma faɗuwa na sai na faɗuwa zan ba ni kowa ya faɗi.
To amma me yasa ka fi ɗaukar a Mai Takwasara a matsayin aboki? Za a iya cewa na da alaƙa da shekaru ko kuma fahimtar juna ta fi kuma fahimtar juna tsakanin ka da shi.
A shekaru bai girme mun ba.
Eh,
Sannan a duniya idan mai kace duk duniya, ai duk duniya ba waɗannan man da kaso wanda ya wuce Ebola. Duk duniya. Duk duniya ba a yi shi ba.
Me yasa?
Yawwa. Sanadiyar Ebola na samu arziki wanda ta sa tsammanin zan samu. Ebola inda bai bar dambe ba har yanzu da yanzu abin da aka ni da ina ganin kilma ina na bar Najeriya ma gaba ɗaya. Saboda ka gane yana da kamar irin Garkuwa. Garkuwa yana dambe kuma duk gulma da yanzu babu yaro mai duk gulma da yanzu ba mai irin dambe ne mai cin duka, mai ɗaukar duka, ba mai ɗaukar makamai iri ne babu shi har yanzu ga. Kaga shi in ni na shi ina samu alheri sosai, alhamdulillah. Kaga ai dan mu rogo in ba kwanan da ina abun gaba in ina biyo mai da yanzu an kashe mana dambe da shi, saboda mi ba zai tsaya mai dambe ba sai ya nuna wayo ko ku wani abu. Amma a bar jiki babu kamar Garkuwa, a bar jiki bai gudu, ka da kai ka da kai ya girgije, babu kamata yayi har yanzu.
Kisa nawa tsakaninka da Ebola?
Don irin bugun nuka wa Garkuwa in nawa rogo shi bai canyewa.
Kisa nawa ne tsakaninka da Ebola?
Ebola ni a gaba ne.
Ka fi shi yawan kisoshi?
Eh.
Amma ka san adadin kisa?
Amma dai farko da ni ka fara biya te. Akwai lokacin da ne mai kisa uku yayi min ɗaya. To wai ka san shi dan baɗan hawa da gangara na.
Ya juyo maka.
Ya dawo da ya juyo min kuma ya dawo ya jera ma ya jera ma ya jera ma ya jera ma sai da ya dawo ina da uku, shi kuma yana da 7.
Bari mu je Akwai abin da ke kira raini a dambe, ko neman sa'a ko samun sa'a. Ina kiran wannan abin kamar neman sa'a a cikin dambe. Yanzu a cewa Ali a bashi takarda, rubuta waye ya raina Ali, ma'ana waye ya fi samun nasara akan Ali, wanda duk ƙarfin da na Ali, duk yanda kowa ke tsoron Ali, amma shi Allah na ɗora wa wannan ɗan damben akan Ali Kanin Bello. Inda ta zo wajen Ali shi yana samun Ali cikin sauƙi. Me dalili kuma?
Kamar ya buge ni cikin sauƙi.
Yana samun ka cikin sauƙi.
Gaskiya babu ɗan damben da ka buge ni cikin sauƙi.
Eh, to waye ya fi nasara? Ko da bai buga ka cikin sauƙi ba, amma dai ɗin za ko ka gama bashi kashi, akan samu ya samu nasara akan ka. Kila a tarihin dambe akwai irin wannan wanda zaka cewa shi dai wane yana da yawan nasarori.
Gaskiya tsakanin da Allah, kaga muna dambe da wanda dai ka ban wahala harkar dambe. Ina buge shi, ni ka buge shi, amma babu kamar Bagon ɗan Kanawa ka hanyar je Saudiya. Yana ban wahala.
Lokacin yana zafin damben shi.
Eh, yana ban wahala, amma kuma ina buge shi. A ƙarshe dai wurin naci ne Allah ya sa sai da bige ni. Ka gane? Gaskiya a cikin dai yan dambe ba wanda ka dan ban naci, wanda a dan naci iri ne wanda ka ban wahala ga harkar dambe a can da. Ko ba gaskiya ban ce yanzu ba.
Kayi damben baya tuna ana cikin azumi ne yanzu Ali, a kaddara yanzu a ce ana dambe da azumi yanda aka sha ruwan nan yanzu. Ali, a ce yanzu a buga abin nan, wato ganguna, a buga tamburan dambe. Kana ganin Ali zai iya miƙe ya buga dambe?
Ai abin da ka so in gaya ma wannan baran wata, ni in ko da yunwa, idan ni taho ni ji tambura labaran ya buga man tambura, ko kuma in ni zo ni ji an ce auta ya buga man tambura, barin jin yunwa na kai.
Kawai.
Shi auta an yana min kiɗi jin da ke kamar wa'azi na ya kama, kamar yana waɗanda yana hadisai.
Kana suna shiga kanka.
Suna shiga kaina.
Ba ni ba dan kallo zai so ya ji wasu irin kalmomi ne ila suka fi shiga, ka ji an cewa wani kalmomi ne ilan aka faɗa Ali yake ji cewa to sai dai a mutu.
Ai da na je ya kira ni, ya kira ni, ni ji makaɗan nan suna buga gangaron nan, ina taka ƙasa, ina bugun ƙasa. Ni ji ya kira sunan Mamman. To duk wata gaba jijiyar jikina, duk wata gaba wadda a jikina da wata jijiya wadda a cikin jikina, jin daga gaba ɗaya ta canza. Kuma in yana taɓa gabana yana faɗin abubuwa, sai in ji kamar wai wani hadisi, kamar in ka zo wurin malami na faɗa ma hadisi kaza, hadisi kaza, aya kaza, aya kaza, haka daga jin abu. So shi kuma labaran in ya ɗauko takan nan ni taso ina takawa, ina takawa, to gaskiya ko mun da lahiya sai na yi.
Sai dai a buge ka.
Sai dai a buge ni.
Ali, ka taɓa yin wani dambe da kai wannan, akwai damben da ka buga da tsakaninka da Garkuwar Cindo. A tarihin damben Ali shine dambe mafi daɗewa, mafi yawan turamin da aka buga. Ka tuna damben?
Damben ma daidai.
Alhamdulillah. Ali, ka taɓa damben wahala irin wannan a tun da kake a tarihin?
Na yi dambe bayan na yi dambe wannan mun kai na sarauta.
Na sarauta, eh, to kafin Eh, to amma ba kai yawan adadin turmi nawa aka yi a damben sarauta?
An wahala. Shi wannan abin da ya kara man ƙaryan gwiwa har gobe, har gobe ba zan taɓa mance wannan ba Allah ba, har gobe, har gobe, har gobe ni ji wani tuno da wannan dambe. Ka san wanda nika tuno?
Wani damben daga ciki?
Har gobe ni tuno da damben mu da ni da Garkuwa. Wanda ka tuno sanin gidan ɗan Kandi.
Na'am.
Alhamdulillah, in ana samun irin kuce-kuce irin sanin gidan ɗan Kandi, gaskiya tsakanin da Allah ɗan dambe bai wahala. Saboda zai dai gaya ma shi kishin arewa ta a cikin zuciyarta.
Yawa. Bai wahala ko ɗan nan ba dai bai asara.
Bai asara.
Yawa, saboda aka wahala.
Sai dai ya san in ka hware can mutane zaka ka mutu. Amma dai da ka bashi kunya nan, gaskiya bai yadda. Don da kaga lokacin gaskiya an baran da shi ba da ina ibada. Saboda ai a ce dambe ba foyin, ba layi, ba hutawa, a sha ruwa.
A an sha ruwa, kai ne ba ga sha ruwan ba.
Ba a shan ruwa.
Ali, an sha ruwa, kai ne ba
Layi ba a raba, sai muka kusan minti 10 ba a raba sannan aka raba.
Kaga na shi kai mun wannan magana, na sha ma bayani, na ma ƙarin bayani ya fi so, nace Ali minti 3 ake raba ku. Ka ce minti 10, nace kai kake cikin fili kaga minti 10, amma ni nake waje na ga cewa minti 3 ake raba.
A dambe da muka yi muka akwai layi, babu layi wallahi.
Eh, amma dai ana raba ba minti 3, kai ne kake ganin shi ka minti 10. Ni ina
Amma kaga a lokacin sani hakuka ya kai.
Duk ina nan. Hasali ko nan ma kamar ka ce ni haɗa ta.
To a ni dan mutum na ga ai dan tsakanin Bagon Mai
Kai ka ce mace kake nema, eh, kamar yunwa cikin.
da shi da Ebola, sai ni ce kaga dan manga dan Allah za a haɗa ta. Ni ina na
Kai ka ce kana neman shi kamar yunwa cikin ka. Ka manta interview?
Kana kira na sai ka ce mini ai an haɗa dambe na da ni da Ebola, ce ko da ma ina so. To ashe dai na san akwai abu da zai biyo baya.
To ka ci mota, Ka ci mota.
Dan bangina. Ni ci mota.
To yanzu a dawo yanzu ya rayuwar ɗan dambe take kasancewa a cikin azumi? Ali, kakan tashi ka wayi gari ka ji cewa kai yau ba kana saboda azumi yau ba za a bugi Ali ba, hankalin ka ya tashi, ko ba za ka bugi wani ba saboda kana kewar ka ban dambe na wata ɗayan nan da za a yi, ko a Ali kana hankuri kana dangana zuciya kai baka sa tunanin baka taɓa kewar dan kai wata ɗaya baka yi dambe ba?
Ni ko ana dambe ko ba azumi ina zuwa gida in wata 2 gida. Na daidai kaga ina noma. Alhamdulillah, noma duk abin da Allah ka ba ya bani, alhamdulillah.
Sannan ina kasuwanci. Ni mahauci ne. Ina iya koma gida in kama kasuwancin. Kawo ko shi ɗaya misali ni nan ba abu gambare na bai ɓaci.
Ko da maka bagawa.
Kaga da an gaba suspension ta gida wata nawa?
Ta.
Na kai wata 2.
Da kai wannan magana.
Na yi wata 1 na shigo cikin.
Da kai wannan magana.
Da wannan ba.
Da kai wannan maganar, bari in dawo. Za mu dawo fafatawa Dambe Warriors. Bayan azumin nan da an gama azumin nan.
Dambe Warriors.
Ta.
Dambe ba.
To akwai aiki. Aikin ko shine akwai dan bature da na kawo ya fara dukan al'umma a gaban ka, ya bugan maka ba'ari dan yelo. Kuma ni mun yi alƙawarin cewa zai buge ka, zai buge Alasan, zai buge Hayyan Tarasa, zai bugi Dogo, dukkan ku. Kuma gashi bakin fata. Ya zaka ji a ce yau Ali wani ya zo daga wata ƙasa, ku da kuke kyaran kun gaji dambe ko dambe naku ne, yau farar fata ta zo ta fara dukan ku a dambe, tana fitar da ku a dambe. Ali, ya zaka ji?
Tana hadda su ga dambe.
A'a, in ta ka shiga ciki fa.
Ni wannan tun farko ka gane dan dai Allah zai da fana na so ta haɗu mu da shi. Ni in ta haɗu mu da shi in Allah da sai ya ɗebe damben ganin, sai ya bi ganin Shawar dambe.
Shawa. A'a.
Wallahi ba wai alfahari ne nake wa Allah ba, saboda babu abin da Allah bai yi. Amma ni na san dole ta haɗa mu da wani bature. Gaskiya sai ya gane bai da wayo.
Saboda me? Dukan?
Gaskiya bugun da zan mai ina ganin gaskiya tsakanin da Allah gaskiya da waya sai a satan nan dai a kwanan nan biyu ba zai ci abinci ba. A shi yaron dan ɗaya da aka haɗa ai bai ɗauki dan serious ba. Gani yake bige shi zai yi.
To kai ma to ai shine ai kai ma kila kai zaka da gaskiya zaka yi.
Ni ba wani sirri bari in gaya ma ayan mun ka koma wallahi ba wani zan ɗaga maka. Ni wa na haukace na warke.
Ya isa. Okay, an cije ka so ɗaya ka An saka aure ba?
Yawa. Eh, to kaga kuma yanzu magana mutunci ko kuma wani sauƙi ba mu ga da wani mutunci ko wani sauƙi tsakanin da ni da wani.
Ali, waye ya rage da kake ganin cewa shi ɗaya ya rage wanda kake tunanin cewa yanzu kana buƙatar ko da ka kashe abu kana neman ka ƙara mashi ma bayan sallar nan, kana tunanin cewa ko da kafin kana tunanin cewa kisan da ka mai ka raina adadin kashe kashen da ka mai, kana buƙatar ka ƙara mai ba, kana so ka ɗan ƙara wasu kafin ta biyu, kila ka taɓa shi ko kila ma baka taɓa shi ba, waye shi?
Akwai wannan na bige shi kuma kaga yaro na bai baka wata ina magana ti ba.
Waye?
Amma na cikin zuciyata.
Waye?
Eh, mutum na.
Gaya mun shi.
Wannan sirri na cikin zuciyata.
Ko in gaya maka in tuna maka in canka?
Eh.
In canka?
Canka.
Garkuwar Dutse.
A hawa. Wallahi wannan bai gabana. Wallahi bai gabana. Bai gabana kwata kwata, bai cikin
Ka yafe, an yafe mishi?
Bai ma cikin lissafi na ga harkar dambe ni inda A'a.
To ga ɗan kallo zai so ya ji wannan suna.
Shi wannan dai ko wani na yana nan ko bai nan dai zai gani.
Za ta haɗa.
Za ta haɗa.
Wani kira gare ka ga masoyanka?
Ni abin da naka wa kira nan naka wa masoya, ka san masoya akwai masoya kashi kashi. Akwai masoya na ƙwarai, akwai jabu. To masoya na na ƙwarai. Masoya na na ƙwarai waɗanda matsala ta matsala su ta. Lalura ta lalura su ta. Suna nan cikin Gurmaɗa, akwai su Kudawa, akwai su Jamus. Ina musu fatan alkhairi.
Su kuma na jabun fa?
Kyakkyawan zato.
Na jabun fa?
Su kuma na jabu.
Kuma sai ka tattauna ta gaba ka ga mun waye na jabu, waye ya ake gane na jabu, ya ake gane na To a saboda lokaci aka kusa lokacin ka ne.
Yanzu ma ina gama na jabu kana son gaya. To na jabu akwai wanda ka san ka a huska amma bata kai ciki ba, sai bayan idan kai zage ka. Akwai na shi kuma na gaskiya san ka yake tsakani da Allah sai dai a mutu.
A kowane hali.
Kowane hali.
Ko an buge ko ka buge.
Ko na buge ko ba buge so na kai. Masoyi na gaskiya. Kaga irin Muhammad Makwa.
To.
Shi ba masoyi na, shi jigo na a cikin arewa, dole a bashi sarauta.
To muna godiya Ali, da fatan za mu kasance da kai a bayan sallah mu zo mu ga ya za fafata ta kare, kuma sannan zamu ka san dai dan Boris ma tare insha Allah.
Ni sha naka ba yan dambe a koma gida in lokaci. A koma gida a yi ibada. Nami gida ne misali ina da uwa ina da uba, ko ba komai ba cewa an ka dole sai ka kai kuɗi wani abu gida ba. Ka je gida kai azumin nan 30 ka dawo ka gida barke ka huta.
To muna godiya sosai.
Amma an ka ce ba ka zauna akwai matsala.